19 bisa gariyawar wasu. To alhamdulillah, Allah muna godiya gare ka, muna roƙon ka ƙarin imani da ayyuka masu kyau cikin musulunci. Allah ka ba mu dacewa. Allah tabaraka wa ta'ala ka rayar da mu muna musulmi masu imani. Mutuwar mu in ta zo, Allah ka karɓi ranmu muna musulmi masu imani. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka tausaya mana. Ya arhamar rahimina irhamna, ya arhamar rahimina irhamna, ya arhamar rahimina irhamna. Allah kar ka bar shaidan yayi nasara bisa kanmu ya Allah. Ka tsare mu hasara addinin mu ya Allah. Allah ka ba mu dacewa, ka yi mana gamu da katar ya Allah. Mahaifanmu Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa mutuwarsu ta zama hutu gare su. Allah ka haɗa mu da mu da su a gidan aljanna firdausi ya rabbu. Allah ka tausaya masu cikin kaburburansu kamar yadda suka tausaya mamu a sadda suka rene mu muna ƙananan yara ya Allah. Muna roƙonka Allah ka ba mu aljanna firdausi mu da su. Muna roƙonka ya Allah ka ji kan malaminmu da ya karantar da mu, ya kafa mu wannan ƙungiya mai tarin albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah. Allahumma ghafirhu warhamhu warhamna ba'da. Allah ka yi wa malam rahama, ka saka wa malam da alkhairi. Allah muna roƙonka ka ji kan malamin sa Sheikhul Islam Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ka yi masa rahama. Allah muna roƙonka da baraka ta'ala da ka ji kan dukkan musulmi da suka rasu, maza da mata, yara da manya, da sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya, duka muna roƙon Allah ya yi musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe masu, Allah ya sa mutuwarsu ta zama hutu gare su. Muna roƙonka ya Allah barka ta'ala ka taimaka wa malaminmu, jagoranmu, shugabanmu, khalifan malam Ashak Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Allah ka iyar masa, ka isar masa. Allah kar ka bar shi da hikimar kansa ko dabarar kansa, ka haskaka masa hanyar bi ya rabbu, ka ba shi iko ya bi ta ya rabbu, ka ba shi dacewa ya rabbu, ka kare shi ya rabbu, ka kiyaye shi ya rabbu, ka taimake shi. Ina roƙonka ya Allah tabaraka wa ta'ala da ka ƙara wa malam daraja, ka ƙara masa kariya. Ina roƙonka Allah ka taimaki mataimakinsa Sheikhul Islam Sheikh Yusuf Muhammad Sambo. Allah ka ƙara mai albarka, ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa tsaro. Allah kai nake roƙo ka ƙara ɗaukaka darajarsa. Ina roƙonka ya Allah kar ka bashi da hikimar kansa ko dabarar kansa. Allah ka haskaka mara hanyar bi, Allah ka bashi iko ya bi ta kuma ka bashi dacewa. Ina roƙonka ya Allah da barka ta'ala majalisar su malam ta koli ta malamai ta ƙasa ka ƙara mata albarka, ka ƙara mata daraja. Mu kuma 'yan ƙanana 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 almajiran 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 su malam ɗin, Allah ka ƙara mu fahimtar karantarwarsu ya rabu. In umarni ya zo Allah ka sa mu yi saboda kai. Allah ka raba mu da yin riya da sum'a da kibr da ujubu da hasad da hikr da fakhar da nifaqu da kadhib da sayi'atul akhlaqi. Allah ka raba mu da su. Allah ka ba mu makarimul akhlaqi, Allah ka ba mu akhlaqul hamida. Allah da baraka ta'ala muna roƙonka ka taimaka wa shugaban admin Sheikh Nasir Abdul Muhyi da mataimakin sa Alhaji Hashim mai atamfa, mataimaki na biyu Dr. Sani Sagir Sokoto, da majalisarsa ta admin ta koli ta ƙasa da ta jihohi da ta lokar gama da ta rassa, dukansu Allah ka taimaka masu. Allah ka taimaki darakta janar ɗinmu na 'yan agaji na ƙasa Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe. Allah ka taimaka mashi, Allah ka tsare shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimaki mataimakinsa Baba Didi. Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu kariya da tsaro da taimako. Majalisar 'yan agaji ta koli ta ƙasa masu jajayen wuyan nan, Allah ka ƙara musu albarka, ka taimaki daratocin 'yan agajin jihohi, shugabannin 'yan agajin lokal da na rassa, dukan 'yan agajinmu Allah ka agaje su, ka albarkace su, ka taimake su. Allah ka taimaki limamai da na'ibai da ladanai da kwamitocin masallatai da dukkan waɗanda suke taimakawa, Allah ka taimake su. Allah ka taimaki alarammominmu, ka ƙara wa haddasa albarka, ka ƙara mata ƙarfi. Allah ka rayar da su suna mahaddata, mutuwarsu in ta zo ka karɓi ransu suna mahaddata, tashin alƙiyama in ta zo Allah ka tashe su suna mahaddata. Allah ka ɗaukaka darajar su gobe lahira. Muna roƙonka ya Allah tabaraka ta'ala, matasanmu suna ina? Allah ka yi musu albarka, Allah ya muku albarka.
Allah ya taimake ku, Allah shi kiyaye ku, Allah shi tsare ku, Allah shi taimake ku. Ina roƙon Allah da barka ta'ala cikin ku waɗanda suke biɗan ilimin addini, Allah ya ba su mai yawa mai albarka. Waɗanda suke biɗan ilimin boko, Allah ya ba su mai yawa mai albarka. Waɗanda suka gama jami'a suna jiran aiki, Allah ka ba su aiki na ƙwarai. Waɗanda suka samu aikin yi, Allah ka riƙa masu, ka tsare su, ka kiyaye su, ka taimake su. Masu jiran admission, muna roƙon Allah da barka ta'ala da ya ba su. Allah ya taimaki masu ɗauke da nauyinsu, iyaye ne ko waɗanda suke ɗauke da nauyinsu, Allah shi musu buɗin alkhairi. Muna roƙon Allah ya kawo daidaita tsakanin gwamnati da mutanen ASUU. Dan Allah ku tausaya mutanen ASUU, ku tausaya gwamnati, ku tausaya 'ya'yanmu sun daɗe a gida, ɗan guzurin da muka ba su ya ƙare, kuma sun zo suna ta cinye mana tuwo. Allah da barka ta'ala ya daidaita tsakanin mutanen ASUU da gwamnati. Gwamnati ta ɗan buɗa, su kuma ASUU, don Allah a sassauto, a haɗa tsakiya. Mu talakawa, ku tausaya mana, ku ne manya, ku Allah ya bi mawa. To don Allah ku ji tausayin mu, ku ji tausayin.